قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Qiyamul laili sunna ce muhimmiya. Fa'idodinta wajen kare lafiyarka da imaninka, Allah ne kada ya san adadinsu. In dai kana qiyamul laili, mafiya yawa ga duk mutumin da ke qiyamul laili tsakaninsa da Allah, to tsakaninsa da Allah bai cika lalacewa ba. Idan mutum zai dage a dare ya yanke bacci ya tashi ya bauta Allah, masu wannan siffa mafiya yawa Allah ta'ala bai cika barin tsakaninsu ya lalace da shi ba. Shine sukan zama muminai, Allah yana kare su, yana tunkuɗe musu bala'i da jafa'i da musiba. Shi yasa duk ƙarancin lokaci da ake da shi a riƙa samun ko da minti ne kaɗan, 30, awa 1, a tashi a dare a yi sallah. Kuma daren nan akwai lokutan da in kai addu'a ga yawa jini na wuce ne, kana addu'a Allah ta'ala yake karɓa, ba a mai da addu'ar dare. In dai zaka yanke dare bacci ka tashi ka yi sallah, insha Allah ta'ala Allah zai amsa maka. Kuma in mutum ya saba qiyamul laili, iya cikin mafi asara a rayuwa da zai ji shine a ce wani dare ya kubuce bai yi qiyamul lailin ba. In mutum ya saba zai fahimci haka. Ran da aka ce ya kubuce masa, ji yake kaman azumi yake, ya saba suhur ya wuce bai yi suhur ba, ko kuma lokacin buɗe baki yayi bai samu abincin buɗe baki ba, to haka zai riƙa ji. Shi yasa idan Allah ta'ala ya sa muka saba da qiyamul laili, to za ka ga akwai nishadi, akwai halawa, ɗanɗano a cikinsa. Kuma za ka ga a daren ba kai asarar daren ka ba, bare ma a yi sa'a kuma ka samu asuba, to ka ƙara cin riba. Kuma ka tashi sai kana cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa qiyamul laili muhimmin al'amari ne. Mu yi ƙoƙari ya zama mun dage duk ƙarancin lokaci muna tashi a dare muna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi addu'o'i, mu tsarkake zuciya, mu yi sallah, mu gaya wa Allah ta'ala bukatunmu da damuwoyinmu. Alkawarinsa ne subhanahu wa ta'ala cewa zai amsa mana. Kuma ga wanda suke hira dare bai har ya shiga mutum bai kwanta ba, ƙarfe 12, ƙarfe 1, to idan kana ga in ka kwanta ba za ka samu kiyamun laili ba, ka dage ka yi shi gabanin ka kwanta da. In dai 12 ta wuce kuma ba ka da tabbacin tashi, to yi ƙoƙari ka yi gabanin ka kwanta. In za ka iya tashi kuma ka kwanta, ka tashin shi ya fi falala. Wallahu ta'ala a'lam.
Albishirin ku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.